Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ya kamata ki ba. Kamata ya a ce kina ma wannan yaran addu'a. Amma muna tafiya kuma sai kuka kike yi.
Ta ya ba zan yi kuka ba? Yanzu yau wajen sati guda yaron nan ba mu gan shi ba. Ta ya kake gani kamar zan iya jurewa ba zan yi kuka ba?
Amma abin da nake so ki sani, na fi ki shakuwa fa da yaran nan. Kuma duk halin da kike ciki bai kai kamar ni ba, amma ba kuka nake ba.
Ka duba wannan dajin da muke ciki. Yanzu da ka ce mu sauka nan, gaskiya ni tsoro nake ji mu yi mu ban nan wajen.
To banda abinki, idan muna cikin jeji zuba ido kawai zamu yi muna kallon yaron nan, kuma mun san yana cikin wannan halin haɗarin. Saboda haka ki share hawayen ki ci gaba da mai addu'a kawai. Kin fahimta? Shiga mota mu tafi. Shiga, dole sai mun je mun duba shi. Sultan! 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 Ki shiru mana Aisha, ki shiru. Ki daina mana, so kike su ji mu. Eh, bari in gaya miki. Insha Allah za mu fita da ranmu da lafiyarmu a cikin jejin nan. Kin fahimta ai?
Wani irin yin shiru? Wani ƙarfin gwiwa kake da shi da har kake gani za mu iya fita wannan dajin da ranmu? A san da na ce ma kar mu zo wannan dajin, gashi yanzu kaga abin da yake kasancewa da mu.
Shikenan, ba damuwa, ki daina kuka. Kin ji ko? Insha Allah za mu fita. Kin fahimta ai?
Abin da nake so da ku shine ku tabbata mutanen nan Ba su bar dajin nan a raye ba.
Tabbas wannan haka yake, oga.
Kuma alkawari na yi wa kaina, duk mahalukin da ya shigo dajin nan bai sai fita a raye ba. Abin da nake so da ku, kai da kai da kai, ku bazama, ku fita nan. Baki!
Oga.
Baki, abin da nake so da kai, idanunka sun gane ma mutum biyu ne, mace da namiji ko?
Haka yake oga, tabbas mace namiji ne suka shigo wannan jejin.
To abin da nake so da ku shine, in namijin nan yayi gardama a tura shi barzau.
An gama oga.
Amma macen nan a raye nake so a kamun ita, saboda ka san ni da son mata.
An gama oga, babu matsala a wannan.
Kowa riga ya san cewa duk mutumin da ya shigo dajin nan ƙoƙari yake ya tsira da ransa, amma sai ga wani ya shigo har yana da ƙarfin zuciyan da zai dinga kashe min jama'ata. To na rantse da dajin nan, mutumin nan ba zai bar dajin nan a raye ba. Ku zo mu tafi.
Aisha, ya kamata ki daina kukan nan, saboda kukan nan da kike yana ɗaga min hankali. Na miki alƙawari insha Allah za mu fita a jejin nan. To me ya amfanin wannan kukan?
Ta yaya ba zan yi kuka ba? Tunda muka shigo wannan jejin neman danmu, mu ba mu same shi ba. Muna ta cin karo da miyagun mutane. Gashi suna ta bibiyan mu ko'ina. Kuma na tabbata inda muke ɗin nan ma sai sun biyo mu. Kuma na tabbata da suka zo ba za su bar mu da rai ba.
Aisha, ko da suna bin mu, ai na riga na miki alƙawari insha Allah daga ni har ki haɗan namu duk za mu fita da ranmu da lafiyarmu. Saboda haka menene amfanin kukan nan da kike? Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Dan Allah kar ku kashe ni, kuma kar ku kashe matata. Wallahi tallahi ba faɗa muka zo yi da ku ba. Ku yi haƙuri dan Allah.
In ba faɗa ka zo yi da mu ba, to me na dalilin ka na kashe muna yaranmu?
Eh, wallahi tallahi tsautsayi ne, kuma na yi haka ne don in kare kaina. Saboda haka abin da ya kama jejin nan wallahi ɗanmu ne ya ɓata yau sati ɗaya. Shine muka yanke shawara mu shigo ta nan ko da za mu gan shi. Amma dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Kai sanin kanka ne, tun da gwamnati ta hana mu walwala a cikin gari, muka keɓe kanmu muka dawo dajin nan. Kuma a satin da ya wuce mu ne muka kai hari babban kasuwan garin nan, muka tafi da mutum 300. Bayan mun tafi da su, a cikin mutum 300 nan dukkansu mun kashe su, ba mu bar ko ɗaya da rai ba. Kuma ina kyautata zaton ɗanku yana ɗaya daga cikin mutanen da muka kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah! Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ki mana shiru.
Aisha,
Shiru.
Abin da nake so da kai shine in ka gama ka tashi na kashe ka, na tafi da matarka, don daga yau ba matarka ba ce, ta zama tawa.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Abubakar Abdullahi. Wannan shine Khalid da matar shi Aisha, wanda suka bata yau tsawon kwana 2 kenan ba a gansu ba sakamakon batan ɗansu. Ana kyautata zaton wannan ɗan ta'addan ne ya sace su mai suna Jan Wuya. Don Allah duk wanda ya samu labarin inda suke ya yi gaggawar sanar ma ofishin hukumar 'yan sandan da ke kusa da shi. Mun gode. Naku mai gabatarwa Abubakar Abdullahi daga gidan talabijin na City Rollers.
Baki!
Aisha, ni na riga na cire rai, na riga na sani cewa mutanen nan kashe ni za su, ba za su taɓa rabuwa da ni ba. Amma wasiya ta ɗaya da nake so in ajiye miki shine ina son ki tabbatar kin gaya ma ɗana abin da ya faru da ni, akan neman sa aka kashe babansa, ya ci gaba da mun addu'a. Saboda ni ina da tabbacin cewa ɗana bai mutu ba. Ke kuma na riga na san ba yadda za su yi da ki, dole za su rabu da ki.
Ka daina faɗan wannan magana. Kana tsammani zan iya rayuwa ba tare da kai ba? Mun yi alkawali da kai, tare za mu mutu. In har za ka tsira tare za mu tsira tare da kai. Ka daina wannan magana.
Aisha, ki daina faɗan haka, wallahi kashe ni za su.
Yau ne ranar da nake kashe duk wanda baya tare da ni. Zaɓi ya rage gare ku. Shin kuna tare da ni ku ci gaba da rayuwa ko ku ba kwa tare da ni?
Ƙarya kake yi, na ce ƙarya kake yi, kai baka isa ka sa in ji tsoro in ba abin da kake so ba. Kuma wallahi tallahi da in bi ka in yi irin abin da kake yi, wanda yanzu yanzu na in mutu. Na gode ma Allah, ko yanzu na mutu na tabbatar zan je ma Allah da kyakkyawan sakamako. Kai fa, saboda haka duk abin da zaka min kamar in ba na tare da kai.
Kefa, za ki biyayya ko kuma za ki bi shi?
Ba na tare da kai. Ina jami'an tsaron ƙasar nan, ina sojojin sama, ina sojojin ruwa, ina sojojin ƙasa, ina 'yan sanda gaba ki ɗaya. Ga sakona gare ku, ina roƙon ku da kar ku bar irin wayannan alzalumai su ci gaba a doron ƙasar nan. Suna sa mutane cikin masifa. Ni na gode wa Allah, ina musulma, zan mutu da imani.
Samu labarin manya-manyan 'yan ta'addan wadda kashi Absurdity barbarous act. Now we are waiting to see what government is going waɗannan mutane. Yau ne muka samu labarin manya-manyan 'yan ƙoƙarin da gwamnati za ta yi wajen wato kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwa da ake mutum ya je neman ɗansa, abinda ma matar da an bar su suna cikin jeji, sun je suna mana ɓarna. Wannan ba.
Makashin Maza. Makashin Maza.
Soldiers, evacuate from the land. Za a yi ruwan lugudan wuta. Sojoji su bar wannan jeji.
Ya kamata ka rage wannan tunani da kake yi. Wannan abu da ya faru kaddara ce daga Allah.
Wato idan na tuna Bilal ne sai in ga kamar abin da ya faru da shi sakaci na ne ya jawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka daina irin wannan tunani. Ta ya za a yi iyaye su yi sakaci da ɗansu har ya mutu? Wannan abu da ya faru kaddara ce daga Allah. Allah shi ya ba mu Bilal, shi sa ya buƙace shi a lokacin da ya so.
Haka ne, abin da kika faɗa gaskiya ne. Zan yi ƙoƙarin ga cewa na daina, amma kin san yadda muka shaƙu da shi. Mawuyacin abu ne a ce na manta shi har in koma ga Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Tuna ta neman ki a cikin gida, ashe kuna nan a zaune. Yaya? Dai tunda na baka kana nan a zaune har yanzu.
Gwara da ka fito, ko za ka taya ni bashi haƙuri, domin yayanka tun rasuwan Bilal ya ƙi ya daina tunani.
Yaya, lokaci yayi da ya kamata ka rage wannan tunani. Farin cikinka shine hasken gidan nan. Tabbas rashin Bilal babban tashin hankali ne a wajenmu. Amma tunda Allah ya aiko mana, ba yanda za mu yi, sai mu ɗauke shi a matsayin kaddara.
Zan iya baki ƙoƙari na ga cewa na daina tunanin.
Yawa yaya, ina so zan koma karɓan posting letter ɗinmu saboda yau ne date ɗin dama da aka ba mu za mu koma.
Ba damuwa, idan ka ji dai kaka daɗe ka ji.
To shikenan.
To a da lafiya.
Yawa.
Saura nima.
Saura ke me kuma?
Har yanzu mun kasa samun lambar mutanen Kaduna. Ya kamata in je in sanar da su abin da ya faru.
Haka ne, kin yi magana. Zan baki ki ce, amma da Allah kake daɗe saboda kin san bana so ya kasance gida nesa da ni.
Insha Allahu ba zan daɗe ba, na ma alƙawari ina zuwa zan dawo. Ni kaina bani so na barka kai kaɗai.
Shikenan. Je ki shirya.
To bari na je dan na ga lokaci ya ƙure.
Excellency!
Your Excellency, ya kamata a yi bincike akan kuɗaɗen da suka bata. Domin abokan gaba sun fara shiga gidan rediyo da gidan talabijin suna bana yarfar siyasa.
Your Excellency, gaskiya ne abin da kwamishina ya faɗa. Dan ni ma yau kimanin kwana 2 kenan 'yan jarida suna ta bibiya ta. Suna so su hira da ni, na ƙi yadda. Dan na san tambayoyin da za su yi mun ba zai wuce akan maganan kuɗaɗen da suka ɓace ba ne.
Okay. Honorable Commissioner.
Your Excellency.
SSG.
Your Excellency.
Duk na ji abin da kuka faɗa. Wato ina iya ƙoƙarina wajen ganin cewa an dawo da yan kuɗi da suka bata. Abin da nake so ku sani shine wannan kuɗi fa ba naku ba ne. Ni ma ba nawa ba ne. Kuɗi ne na talakawa. Kuma da yardar Allah sai mun dawo musu da kuɗinsu. Domin a dalilinsu muke kan wannan matsayi, don su suka zaɓe mu.
Gaskiya ne, Your Excellency, talakawanka suna tare da kai. Shi yasa 'yan adawa suke ta bibiyan sai sun kawo ɓatanci tsakaninka da su.
SSG, ni na san talakawa na suna tare da ni, talakawa na suna so. Da wannan dalili yasa na ƙudurin niyya ta ko halin yaya sai na dawo musu da dukiyarsu na tabbata. Excuse me. Hello?
Excellency!
It's okay.
Excellency!
Honorable Commissioner, SSG.
Your Excellency.
Ina son za mu yi wata fita da ku yanzu nan, amma fitar za ta zama sirri don ko security ba za su biyo ba. Kuna ji na?
Excellency. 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 See all the boy them know what's up, and the girl them a wine and roll it up. Yeah. See all the boy them know what's up, and the girl them a wine and roll it up. Yeah. You see the time is 2:15. It's about time that I bring my crew. Make we dey reach escape. Party until my guys go need first aid. All of the people them know me. All of the people them know it. And nobody own me. All of the people them mad. All of the people them know. So the boy very bad. They with the chill and evident. And everywhere we go, it represent. Yeah, so you can come to my residence. See us we live like the president. Excellency, Excellency, yeah. Excellency, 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 yeah. Excellency, Excellency.
Idan kika sake ce min one a school, zan saya miki mota ta wasan yara ta tafi gida ko? Irin wannan amma ta wasan yara. Sannan kin je JSS 3 ko? Za mu je da ke Dubai. Saudi. Siya miki Mini Cooper. Eh? Kina so? Ake tuka Mini Cooper? Sai bayan Mini Cooper sai me? Ya motar mu ta fara samun damuwa. Ita tana cikin ko? Bari parking. To, baby, mota ta lalace. Bari in kira makaniki ko? Don ya zo gyara mana ko? Hello, eh, motar ne ta dan lalace min. Ka zo ka same ni ta wajen refil. Eh, da Allah ka zo yanzu. Na ban san da za a yi da motar ba, da Allah yanzu ka zo. To, shikenan sai ka zo.
Daddy, yanzu kenan a nan za mu kwana?
Ba zan zama kwana ba, baby. Ba kya gani yanzu nan na kira makaniki kuma ina gani yanzu ma zai zo. Yanzu nan zai zo, baby na.
Daddy, yanzu to ba zan ɗauke ka a hoto.
Kin yi ɗaukan hoto? To yanzu nawa zaki biya ni?
Daddy, ai kai za ka biya ni.
Ni zan biya ki? To ɗauka mu gani, in ya kyau zan biya da yawa. Bari in gyara.
Eh, baby na kin ɗauka da ke ɗauke to. Ɗauke ni again. Ƙara ɗauka na. Bari in tsaya daga. Yes, baby na, let me see. Gani? Clap for you. Zan siya miki kyamara mai kyau na ɗauka hoto, baby na. Yanzu makaniki zai zo ya gyara mana motar mu tafi a gida.
Daji, to zan shiga daji in ɗauka hoton tsuntsaye.
To, in kin je na ji kukan tsuntsayen, amma in kin je kusa kusa, kar ki ji da nisa ba. Ina kallon ki daga nan, yanzu zai zawo makaniki, yanzu zai zo ya gyara mana mota mu tafi ko?
Allah, kai haƙuri don Allah. Kai haƙuri, kada ka kashe ni. Mene maka kake so ka kashe ni? Mene maka? Eh? Ranka kai haƙuri. Me kake so? Me kake so? Duk abin da kake so ka faɗa, na alƙawarin zan baka, amma don Allah kada ka kashe.
Don abin da nake so zaka bani? Ranka nake so.
Kai haƙuri mana. Me amfanin ka ɗauki rayuwar mu gabaki ɗaya ka duba waɗannan bayan Allah kuma ka kashe ni? Me amfanin haka? Kai haƙuri. To shikenan. Idan har burinka ne ka kashe ni, ka taimake ni in ga wane ne kai, kuma me dalilin da kake so kashe ni.
Deputy! Your Excellency.
Eh, wa min ne? Wani lo zuwa, wa da gara musu. Eh, wa ko ba lo wa zuwa ya lo. Eh, wa taru muna da yare. Eh, na ganka, na san da zuwanka. Abin da zan faɗa maka mai neman wannan kujera, za ka ci zaɓe, amma sai ka yi wani abu mai wahala.
Boka, ko me ka faɗa mun zan yi in dai zan ci wannan kujeran, ba abin da ba zan yi ba.
To shikenan, ba wani abu ne mai wahala ba. Za ka ba da ‘yarka da matarka aljanu su ya jini. In suka ya jini, dole ma ka yi nasara.
Ba komai boka. In dai wannan aikin ne ba mai wuya ba ne a wajena, zan yi.
Ka ci firamare an gama. Amma in ka saba haka, to duk abin da ya same ka ba ruwana.
Babu wani matsala, ba zan saba ba.
Ka ci zaɓe an gama. Ina ƙwace nasara a hannun mai nasara in ba mara nasara kuma ta yi. Ni boka nake jikan boka. Dan na koya, dan na gada ba dan na koya ba.
Godiya nake.
Ba komai, kai komai.
Hajiya, ina ganin tafiyar nan sai dai ku tafi ke da Aisha. Ni ba zan samu daman tafiya ba.
Haba Alhaji, bayan tafiyar nan mun yi alkawari za mu yi ta tare?
Eh, haka ne, yanzu abin ya taso. Kin san sha'anin siyasa da jama'a. Kuma kin san irin matsayin da nake nema a garin nan. Ina takarar gwamna, idan ban je na same su ba abin zai iya zama min matsala.
Haka ne.
Yawa mitin za mu yi, ki je kawai, amin, ki gaishe su kawai.
Allah ya taimaka. To za su je.
Eh, ina Aisha?
Aisha ga tana a mota tana bacci.
Shikenan, ku je. Allah ya sauke ku lafiya.
Alhaji Tukur Shazali, ina maka ta'aziyar iyalanka da ka rasa sakamakon haɗarin mota.
Na gode.
Allah ya gafarta musu. Allah ya musu rahama. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin, na gode Alhaji Hamid da irin ɗawainiya da aka ɗauka lokacin wannan hidima. Babu abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Alhaji Shazali, wannan ai yi wa kai ne. Sannan ina so yin amfani da wata dama kasancewar haɗuwar da muka yi a yanzu a bayan fili. Sakamakon zaɓe siyasa ta karatu. Kuma gashi kana neman kujera ina nema. Ba ka ganin idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe za mu kai ga samun nasara? Abin da nake nufi a nan shine, da zai yiwu a ce tsakanin ni da kai ɗaya ya janye wa ɗaya, hakan za mu fi samun abin da muke so a maimakon a ce ɗaya daga cikinmu ne ya faɗi.
Alhaji Hamid, idan na fahimce ka, waye zai janye ya bawa wani?
Kai za ka janye ka bar mu, wadda yin hakan ina hango mana nasara da yardar Allah. Kaga idan Allah ya sa nasara ta zama tamu, na yi shekara 4 sai in janye, kai ma sai ka zo ka ɗora daga inda na tsaya. Ina ganin haka zai fi.
Haka ne Alhaji Hamid. To a gaskiya idan na ce zan janye in ban maka wannan kujera, ba za ka taɓa iya biya na asaran da na yi ba.
Alhaji Shazali, maganar asara ko kuma ka rasa wani abu duk bata taso ba. Mu ajiye su a gefe. Ka yi kallo a bisa alkawarin da na yi maka na zama mataimakina idan har hakan ta kasance. Idan ka zama mataimakina, menene naka na kallon asarar da kai a baya? Babu. Amma fa idan baka amince ba, ina mai tabbatar maka asarar da za ta biyo baya sai ta fi wadda kake min bayanin ta a yanzu.
Kan na amince.
Alhaji Shazali, na gode.
Ya na ga posta a gari kuma an ci gaba da kamfen. Hakan ina nufin ka ci amana ta kenan? Bayan akwai muhimmin alkawari a tsakaninmu da kai?
Deputy, siyasa babu cin amana. Iyawa ce. Kuma ba na buƙatar ka sake maimaita kalma mai ɗaci irin wannan. Idan ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba, Deputy. Har yanzu akan kujera nake. Zan iya ɗaukar mummunan mataki a kanka. Deputy, akwai shawara da nake yi nan da kwana 2 idan na kammala ta zan kira ka mu zauna mu tattauna a kanta.
Allah ya kai mu.
Amin, thank you. Hello, turo min SSG yanzu nan.
Your Excellency, lafiya ka aika tsakar ranar nan? Har gabana ya faɗi.
Deputy, ka fi kowa sanin dalilin da ya sa na kira ka a daidai wannan lokaci. Deputy, ina da buƙatar ku gaggauta dawo da kuɗin da kuka wawure ba tare da izini ba. Idan kuwa kaki, Zan tona ma asirin da kimar ka da darajar ka za ta zube a idanun mutane, kuma ka san zan iya aikata haka.
Your Excellency, kuɗin nan mun ɗauka ne mun sa a hannun jari. Ba wai mun ɗauka mun ci ba ne ko kuma mun ce ba za mu dawo da shi ba.
Deputy, da izinin wa kuka ɗauki wannan kuɗi? Ba da izinin gwamnati kuka ɗauki wannan kuɗi ba. Saboda haka ina umarta ka da gaggauta dawo da wannan kuɗi. A haka kake so a baka amanar jiha? Tun kana deputy ka fara wawurar kuɗin mutane, yaya kuma aka baka amanar jiha? To ba zai yiwu ba. Na baka nan da sati guda. Idan kun ki, EFCC za ta fara farauta.
Okay, Your Excellency.
Deputy, yanzu rashin imanin naka ya kai ka kashe waɗannan bayan Allah saboda kujera? To shikenan. In dai buƙata ka kenan, ni na alƙawarin kujerar nan zan baka, amma mu je mu zauna a kujerar sulhu, amma dan Allah kar ka kashe. Doshi! Haba deputy, haba deputy, haba deputy.
Your Excellency, rayuwarka ba ta da wani amfani a gare ni.
Kai ne fa next gwamna. Haba.
Kai, daga ta dajin nan. Yarinya ta ce nake nema, ko ka ganta ta sa jajayen kaya. Mota ce ta lalace mana a nan, wai za ta ɗau tsuntsaye a hoto.
Daddy! Daddy! Kaka yi da wannan mutumin azzalumi ne, yanzu ya gama kashe waɗansu mutane a gabana.
Me yasa kike so kashe yarinyar nan?
Ka fita daga abin da ba ruwanka, ka bani yarinya in tafi da ita zan baka.
Akan me zan baka ita? Baka ita ka kashe ta?
So idan na haɗa da kai fa duk zan kashe ku.
Ka haɗa da ni? Bismillah za ka iya.
Abin da za ka ce kenan? Ka bani ita in tafi da ita.
Ba maka ita kuma wallahi zan kira ma 'yan sanda.
Haka ka ce?
Malam, ka fita gidana. Idan ba haka ba, zan kira sojoji yanzu nan su yi wuce da kai.
Yaro, ashe ƙarya kake, telefon ɗin gidanka baya aiki.
Waya ka tana aiki, da handset ɗita zan kira su.
Ai ga handset ɗin a hannuna. Sai yaya kenan?
Me yasa kuke shan magani ba ruwa?
Ruwan yana ƙasa, kuma wannan azalumin ba zai bari a je a ɗauko ba. Me sunanki?
Sunana Mufida.
Mufida. Me kika yi mishi yake da binki da gudu?
Ni da babana ne motar mu ta yi faci a daji. Shine ya ce ba zan je in ga tsuntsaye. Sai ya kashe mutum biyu a gabana.
Ina baban naki yanzu?
Shi ma ya kashe shi, ni ma ina tsoron kar ya kashe.
Wai kai me kake shirin yi ne? Da alamu fa kana da taurin kai.
Ni soja ne. Ina buƙatar bindiga saboda kariya. Kin ga yanzu da babu bindiga nan hannuna, da ya kashe ki, ni ma kuma ya kashe ni.
Za ka kashe shi ne?
Ba ni da niyyar kashe shi. Sai dai idan ya yi yunƙurin zai kashe ki, ko kuma ya kashe ni. Ina hotunan ce cikin ɗauka?
Na ɓoye shi a cikin daji.
Wow! Ga ɗanka kyakkyawa. Ashe kai soja ne? Lallai ka bauta wa ƙasa. Na sara maka. Shi yasa ka fiye taurin kai. Baka ce wani abu ba. Wow! Ashe kana da mata mai kyau.
Ɗana da kake magana za ka kashe. Allah ya riga ya karɓa abin tun da daɗewa. Saboda haka ka daina ma wani barazana za ka kashe shi. Da za ka haƙura ka koma gida ka ci gaba da kula da iyalinka da ya fi maka. Wannan yarinyar dai ba zan taɓa baka ita ba. Ka yi haƙuri kawai.
Yawwa. Na samu fetur. Na ji babana, na ji abin da ka ci. Amma kar ka manta na baka shawara ka ƙi yarda. To zan ƙona gidan nan. Da kai da yarinyar duk za ku ƙone.